Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin sabon shirinmu na Lafiya Uwar Jiki, wanda inda muke tattauna akan abubuwan da suka shafi karaya tare da Malam Abdullahi Mamman Zango, ƙwararre kuma masani akan ƙashi wanda ya ga jiya ya ga yau. Dakta, sannunka.
To, assalamu alaikum jama'a.
Dakta, a satin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kake magana inda za ka buɗe sabuwar asibitinka, a inda kake cewa shi wannan abu ana buƙatar tallafi ko na gwamnati ko kamfani ko sauran wasu abubuwa. So wurin kai da kamar wanda muka sani cewa ɓangaren lafiya ɓangare ne mai mahimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam. Wanda za ga ma wasu za ga family ɗin har so suke 'ya'yansu je su yi karatun lafiya. Wanda sun cewa idan har mutum ya je karatun lafiya, to kamar shi bai da matsala wajen samun aiki da sauransu. Shin kamar da ka ce kana ka taɓa tuntuɓa haka ita ko ita gwamnati ko ta local government ko ta jiha ko ta federal ko kuma su wasu NGOs masu zaman kansu akan wannan na abin da ke so ka aiwatar da kuma da ka ce abin idan an buɗe shi abin da zai shafi 'yan ƙasa, 'yan jiha, ƙwararru kuma ƙila ma hada ma 'yan ƙetare. Shin ka taɓa tuntuɓa wasu wannan akan wannan abin da kake so ka yi?
To jama'a, assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kamar yadda yake magana tuntuɓa, su wannan abubuwa ne yawanci masu wahala. To amma akwai shirin wanda muke yi, wanda akwai federal government da take son ta ba duk masu ƙananan masana'antu bashi ko kuma wani tallafi wanda za su iya faɗaɗa wannan wurin aiki nasu. To kuma duk wannan abubuwan muna ƙoƙarin mu ga wannan ɗin ta hanyar bankin Jaiz, wanda za su iya tsaya mana zuwa cikin central, ta hanyar zuwa Central Bank, wanda mu ga mun samu abubuwan da za mu ƙara faɗaɗa wa'annan abubuwa. Ko da yake wannan shi abubuwa ne masu buƙatar kuɗi da yawa. To abubuwa ne wanda shi ita kasuwa dama in za ka fara ta, ko kuma shi aiki na asibiti in za ka fara shi, abu ne wanda sai ka bi a hankali. Ka ga daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan. In ba ƙarfin a hankali, wannan ɓangare an yi shi, wannan ɓangaren an yi shi, wannan ɓangaren an yi shi. Wanda kuɗaɗe ne wanda sai a hankali. Dan kuɗin da za a zo a zube masu gaba ɗaya ɗin ko nawa ne, sai ka ga da wuya wani ɓangaren ma ba ka ida shi, sai ana wani, sai ka ga ai ga wani ɓangare kuma ana buƙata a yi shi. To ka ga wa'ansu abubuwa ne wanda sai a hankali. Kuma za ka ga yanzu duk wanda ka ce kamar wa'ansu individual ko wani abubuwa, mutane abin da za su gani shi in ka buɗe wuri ko kuma wani ya kawo jarin shi ya zuba, shi maganar me za a samu yake. Wanda kuma wani abu ne na a hankali wanda sai ka bi za ka ga abubuwan nan ya za su gudana. Balle yanzu ka ga a yanzu yanda abubuwa ke ta canzawa. Kayayyaki ne za ka sau, in ka je koma sau su ƙarshen ta sai ka yi ciko. To shi kuma wanda zai zuba kuɗin shi a wuri, shi hangen da yake, shin kuɗin nan akila kuna samun kuɗi, ko ya ga an biya kaza, an biya kaza, shin shi ya dividend ɗin shi zai zo, ko ya shi za ta zo. To yanzu abubuwa ne wanda sun yi tsauri sosai, wanda kullum in za ka je neman wani abu, to ƙarshen ta sai ka yi cikon shi gare shi. Kuma kamar nan mu gaskiya yanda muka buɗe wannan wuri, wuri ne za mu ce na muka ɗan diba ka tausaya ma jama'a a duka wannan abubuwan. Shi yasa wannan wurin mun buɗe shi saboda ƙananan ma mutane da ke akwai, ya za mu iya tallafa musu a riƙa samun sauƙin wannan abubuwa. Yana ɗaya daga cikin makasudin mu buɗe wannan wuraren, ba ma kamar ƙananan yara, don ba daɗi ka ga ƙaramin yaro ya nakasa. Dan abu kaɗan ne ka ga rayuwar shi tun yana ƙarami ta nakasa. To amma in akwai inda za a zo, ya za a yi wa'annan ayyukan? Tun da za ka ga irin wannan tun kamar ina aiki da gwamnati, wanda inda na zauna na aiki, na kai kamar shekara 17 a wurin ina wannan aiki. Kuma ɓangare ne wanda ya shahi mata da yara. Mata da yara waɗanda suka samu matsaloli na wajen ɓangaren ƙashi. To.
To daga nan za ka gane shin yara ya wani haɗari suke shiga, suna shiga haɗarurruka da yawa, ya za ka iya taimaka musu? Wani ma ba kuɗin. To kaga ka karɓo kuɗi na wani, shi me yake zato? Yana son ina riba ko me aka samu.
Gaskiya ne.
Amma in ba kuɗi na wani, naka ne, to duk abin da za ka yi don Allah, kaga kai ka san iyaka abubuwan da kake yi don Allah.
Gaskiya ne.
Kaga in ka tsaya kai su, ya ka taimako da zai zo ma daga Allah ne zai zo. Wanda kuma da irin wannan abubuwan muna ganin su, abubuwan da ke zo mana daga Allah ne yake zuwa. Ubangiji na taimaka mana kamar yadda muke taimaka mu ma jama'a. To kaga wa'annan wa'ansu abubuwa ne masu sauƙi, kana nan sai kaga Ubangiji ya hudo ma da wata hanya wanda za ka ƙara bunƙasa wannan abubuwan. Shi yasa ka ga ban kira wani ba ko zo a yi joint venture ko zo a yi kaza, zo a yi kaza. Duk wa'annan abubuwa ya ka ma'aikatanmu dai muka biya su, likitocin da za su zo su yi mana aiki muna biyan su. Kaga wannan aiki ne suka zo muka sa su, kaga dole ka biya su. Amma da ka ce ka zuba jari na wani, to gaskiya akwai matsala. In kamfani ne yake da sauƙi ko kuma gwamnati shi ma yana da sauƙi. To duk irin wannan abubuwan shi yasa ka ga muka ƙaurace. Don yanzu har su inshora su wane ne na nan wurin, duk mun yi wannan inshora na wurinmu don hangen ko da wani abu zai iya hitowa daga gwamnati ko daga Central Bank, wanda suna da ɗan ruwan da suke ƙara kaɗan ne, ko kuma ma wani babu, ko a baka dogon shekarun da za ka iya biya.
Na so kamar akwai wani tsari da state ta ɓullo da shi baya bayan nan na kaman ka ci ma ake ce mai kenan, kamar na lafiya ne, wanda da federal suna shi ana ce mai NHIS. To kai ma kana cikin da suka asibitin suka karɓi wannan tsarin kenan ko?
A shi wannan tsarin ba mu shige shi ba, saboda akwai abubuwa wanda da yawa sai ka ajiye su a cikin asibitin kan nan za ka shige su. Kaga akwai kamar ɓangaren wajen haihuwa, ba mu da shi. Sai kuma na biyu, mun tsaya ne kawai kan magana karaya ce da duk abubuwa da suka shahi kashi. To kaga mutumin da ya kawo fayil ɗin shi nan ko ya shiga, zai kawo iyalan shi a diba shi, zazzaɓi ne a diba shi, wata rashin lahiya ce, kurji ne, wane ne da sauransu, ko shuga ne ko wane ne. To kaga duk wa'annan ɓangarorin ba mu da su, mun tsaya ne kan ɓangaren ƙashi da sauran raunuka da suke faruwa na fata, raunukan fata ko na tsoka da sauransu. To kaga a kansu muka tsaya. Su ko wa'annan ba kowa ba ne, amma sauran rashin lahiya za ka ga gidan kowa sai ka samu. Za ka samu masu zazzaɓi, ba ma kamar wannan lokacin, za a iya samun masu shuga, za a iya samun masu hauhawar jini. To kaga duk wa'annan abubuwan mu nan ba ruwanmu da wannan ɓangaren, mun tsaya ne kan ɓangaren wajen ƙashi da sauransu.
Na so ranka ya daɗe, ɗazu kai magana akan calcium. To shi wannan calcium ɗin ka ce kusan shi ke taimaka ma ƙashi. So shi calcium, to su kamar tsaffi gacin da idan suka faɗi suna ɗan saurin karyewa bisa idan wanda yake ƙasa da su. To su calcium ɗin ba su ci ne ko su nasu ne idan bai lokacin tafiya yake yi?
To komi ya girma ya gama girman shi, to kuma daga nan ƙasa zai yi. Wannan shine matsala kamar na wajen tsofaffi. Lokacin da kake da ƙurciyarka har ka zo ga matashinka har ka zo ga tsaka-tsakiya, duk lokacin za ka ga mutane suna da girma, suna da ƙiba da sauransu. To kuma akwai adadin da mutum in ya kai, wa'annan abubuwan su girma ne, su duk dai wani abu zai tsaya. To kaga duk wa'annan calcium, to da ka girma dama ka gama wannan girman, ƙasa za ka fara yi. To wannan ƙasa da ake yi, kaga su calcium, duk wani abu dai mai gina jiki da sauransu, za ka ga zubewa zai ta yi ko da kana cin shi. Shi yasa za ka ga kamar yadda ake magana uric acid ko gout, lokacin mutum ya riga ya cika jikin shi bai buƙatar protein. To protein ko su ne za ka ga su kihi, su kwai, su wake, su madara da sauransu. Dan in ka ci su ma ba abin da zai ma. Iyaka dai yana nan a jiki. Shi yasa za ka ga a koyaushe wa'ansu da an auna sai ka ga uric acid ɗinsu ya hau, saboda ba abin da yara ƙurciya suke son wannan dan su girma. To da ka gama wannan girma, duk wa'annan abubuwan za ka ga ba abin da na rayuwa ma kake jin daɗin shi. Kaga abubuwa za su yi ta zubewa, fata za ta saki, Gani zai ragu, duk irin wannan wa'ansu ji zai ragu, ita kanta kwalwa ma za ta fara ɗaukar wani ɓangare, su mantuwa za su iya shigowa. Duk irin wannan. To kaga duk irin wannan abubuwan shi yasa za ka ga shi kamar tsufa, in dai aka tsufa to wa'annan abubuwan sai mutum ya haɗu da su. Kaga ba ta yanda za ka yi, sai dai iyaka ya za ka yi handling ɗinsu, ya za su iya zama, me za ka iya taimaka ma tsoho duk inda yake, wajen barcin shi, wajen irin abincin da zai ci ya ji daɗi, da zaman shi, da kwanciyar shi, da duk tafiyar da zai, kaga a lokacin shi taimako yake buƙata.
Na ranka da wani kira za ka ga wasu kalan mutane ne. Akwai wani da ya taɓa samun matsala ta kamar tetanus ce haka. So wannan abu kai ga yadda aka dace mai kafa. So da aka dace mai kafa sai irin ya dinga kuka, irin shi rayuwar shi kamar irin ma ta zo ba ta da amfani, ta ƙare. Tun da ta kai ga ya rasa kafar shi.
Kafar shi, eh.
So a nan wani irin kira ka ga irin wannan mutanen, za ga irin sun riga kamar ma irin sun giving up a rayuwa, da sun samu a ce ko ba hannu ko ba kafa sun cire. To shi kenan kawai su rayuwar su kamar ma ta ƙare. Wane kira za ka yi ga su irin wa'annan da Allah jarabta?
To su kamar irin wa'annan abubuwan wani abu ne wanda ake cewa ƙaddara. In Allah ya ƙaddara haka za ka zama, to wannan shine ya faɗa ma mutum. Kuma dole ita ƙaddara ka rungume ta da mai kyau da mara kyau, kuma koyaushe mutum ya riƙa zaton komi zai iya faruwa gare shi. Mai kyau ne da mara kyau duk za su iya zo ma mutum. To kaga in har ka san wa'annan abubuwan za su iya zo ma da sauransu, to kaga duk lokacin da ya zo sai ka rungumi wannan ƙaddarar ka koma ma Allah. Ai rayuwa ake ma. Wani ga can ya mutu, ko wani ga can kai kafa ɗaya kake da shi, ga can bai iya tashi, kamar wanda zai samu abin nan rauni na kashin baya, sai kaga gaba ɗaya jikin shi bai aiki, ƙafafuwan shi ba su aiki, ga ƙafafuwan nan amma bai iya tahiya.
Na to dakta, mun koro kuma lokacin ya kare mana halin nasa. Insha Allah masu kallon mu, a nan za mu dakata, sai ku haɗu da mu a cikin shirinmu na gaba. Kamar kullum ni naku Ibrahim Jadawali.